وإذا أنزلت سورة. Jiya ce biyar. Na haka ce. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda yake 6 ga watan 4, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 9, shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 85 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Kuma ina jin wannan shine darasinmu na 22. Mun tsaya daidai faɗin Allah ta'ala: wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Yau cikin falalar Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 86, faɗin Allah ta'ala: wa idza unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasuli ista'dhanaka ulul qawli minhum wa qalu darna nakum ma'al qa'idin. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yana ba mu labari na munafukai game da yawan dukiyarsu da 'ya'yansu, sai kuma Allah yake ba mu labarin yadda idan an saukar da aya ga yadda suke yin, suke ba ta kulawa, ma'ana ba sa kulawa da abin da ya dace, suna yin abin da suka ga dama. Shine Allah ya ce: wa idza unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura. Wasu malaman suka ce sura a nan ma'ana wasu wani yanki na surar, wasu kuma suka ce a'a, sura kammalalliya an saukar da ke umarninsu ga abin da suke. Wanda daga cikin malamai abin da suke nufi suke Suratu Tauba, ma'ana in dai an saukar da wata sura, surar da take cewa an aminu billahi wa jahidu ma'a rasuli, sura da take cewa ku yi imani da Allah kuma ku yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ista'dhanaka ulul qawli minhum, sai gama abota wadata daga cikin munafukai suna neman izini daga gare ka akan kasidi. Ga dukiyar da za su samar da abin hawa, ga dukiyar da za su samar da guziri, ga ƙarfi, ga dama, amma za a ga ba za su yadda su je wannan jihadin ba, sai zuwa suna neman wato wato su ba da uzuri. Kana da abin hawa, kana da guziri, kana da komai, kana da ƙarfi, kana da lafiya, kaga Lalle mutum zai fita zuwa ga jihadi, ko ba haka ba? Amma su mawadata daga cikin, saboda at-tawlu a nan gurin ma'anarsa shine algina. At-tawlu algina shine wadata. To ma'abota wadata daga cikin su ce sai su bayar da uzuri. Wa qalu, su ce, zarna nakum ma'al qa'idin, ya ma'aikin Allah, mu dai ka ƙyale mu, ka bar mu mu kasance tare da masu zama a gida. Su waye suke zama a gida? Su ne mata da ƙananan yara da tsofaffi. Da haka sun yadda da rauni, sun yadda da gajiyawa. Abin da suke da damar yi domin ɗaga addini sun nuna ba za su yi shi ba. Muna gane ha? Da haka sun fi so su zauna da wannan. Sannan inda kuma wani dalili zai sa su je yaƙin, to za ga su suka fi kowa tsoro da ba za su iya tinkarar shahada ba. Sannan idan ana halin zaman lafiya, za ga su ne suka fi kowa surutu, ai zan iya kaza, ai ni ne zan yi kaza. A'a, ba a gane jarumin gaske sai dagar ta ba a gane jarumin gaske sai dagar ta. Shi yasa wani gurin Allah ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Amma fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin hidadin ash'atan ala al-khayr. Da haka in sai ga tsoron ya zo, ga yaƙin ya zo, za ga idanunsu sun kasa nutsuwa, suna jujjuyawa, kai ka ce wanda aka tunkaro shi da mutuwa. Amma yaƙi na wucewa sai ga sun fi ku daɗin zance, sun fi ku magana kaza, sun fi ku yin kaza. Muna gane ha? Wai wani ya ce, a fi silmi a yaran jafa'an wa gildatan wa fil harbi ashba'un nisa'il awariki. In ba yaƙi ake ba, ana zaman lafiya, sun fi kowa surutu da cewa da ma za a samu filin daga a je a kara. Kasa a cikin mutane akwai irin wannan. To wannan halin munafikai ne. Munafikai kafin faɗa ya zo, da ma kaza ya zo, da ma kaza ya zo. Amma yaƙin yana zuwa kuma sai zama kamar waɗansu 'yan daudin mata. Mun gane ko? Sai Allah ya ce, radu bi an yakunu ma'al khawalif. Sun gamsu, sun yarda su kasance tare da mazauna gida wanda ba sa zuwa yaƙi, su ne alkhawalif. To sun yarda su zauna a gida tare da su. Allah ta'ala ya ce, wa tubi'a ala qulubihim, an yi rufi akan zuciyarsu, fahum la yafqahuna, su din ba za su fahimta ba. Me yasa ba za su fahimta ba? Ma'ana ba za su fahimci abin da zai amfane su ba. Haka suke yi. Wannan yana cikin halin munafikai. Wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura, sai da ma a saukar da wata aya don mu aiki da ita. Fa idza unzilat suratun muhkama, idan aka saukar da wata wato sura muhkama wanda komai nata ya fito fili, wa dhukira fiha alqital, aka ambaci cewa za a je a yaƙi, ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nadara al-maghshiyya alayhi min al-maut. Sai Allah ya ce, fa aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf, fa idza azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khayran lahum. To ma'ana dai wannan yana cikin halin munafikai. To me yasa ba sa iya fahimtar? Kaga fahimtar shine ka je yaƙi, ka je jihadi, akwai ɗaukaka a ciki. Shi yaƙi da jihadi akwai ɗaukaka a ciki. To amma ba za su bayar da dukiyarsu ba, suna da ita, kuma ba za su zo su yi yaƙin ba, kuma sun gamsu su zauna a gida tare da masu gidan gida, su ne mata da ƙananan yara da dattijai tukub tukub. Allah ya ce ai an yi rufi ne akan zuciyarsu, an doɗe zuciyar, ba za su iya fahimtar abin da zai amfane su ba. Shine la yafhamuna ma fihi salahun lahum fayaf'alu, ba za su iya fahimtar abin da amfanuwarsu take ciki ba balle su aikata. Wala ma fihi madarra, ba kuma za su gane abin da in sun yi shi cutuwa za su yi ba. Fa ya madarratun lahum, ma'ana cutuwa ne a gare su, fa yastanibuhu, kaga sai su nisance shi, amma ba za su yi. Da haka abin da suke ɗauka shine zai amfane su, to ba shine zai amfane su ba. Abin da zai ɗauka suke ɗauka shine zai cuce ba, sai su yi ba. Me ya asara idan ka je jihadi, a wannan jihadin sai kai shahada? Babu asara a ciki. Ayoyi da dama sun yi magana akan mutumin da in ya shahada ga matsayinsa. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wani gurin ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin.
Wani gurin ya ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Kaga duk wannan ayoyin sun nuna menene? Duk wanda ya shahada a filin daga aljanna zashi. Idan aka ci ma ciwo, shi ma ba asara ba ne, dan wannan ciwon yana nuna cewa zaka shiga aljanna. Manzo Allah sai sallama cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce ma min maklumin yuklamu fi sabilillah illa jaa yawmul qiyama wa kalmuhu yajmi al-lawnu lawnu ad-dami war-rihu rihul miski. Ba wani mutum da zai je filin daga a ji mai ciwo a hanyar Allah face sai ya zo ranar alkiyama. Zai zo ranar alkiyama, wannan ciwo nasa yana zubar da jini, ko da ya warke a duniya zai je yana zubar da jini, amma jinin fa yana ƙanshin turaren almiski, amma launin jinin kuma ja ne, saboda babu asara a ci. Sannan kuma ka sa a ranka cewa in ma ka mutu kwananka ne ya kare. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Sannan ba wanda zai kashe ka sai kwananka ya kare. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Da haka sai kwananka ya kare. Da haka shi sa wani ya ce wai in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Da haka ka tsaya akan gaskiya, ka tsaya akan jihadi, ka tsaya akan ɗaga kalmar Allah. Barazana za ta yawa, wane kaza, wane kaza. Yan zamanin social media za ka sha zagi, za ka sha sharri, za ka sha ƙazafi, amma wannan shine gishirin rayuwar. A samu makiya addini daga cikin musulmi ko makiya addini daga cikin arna su ringa jin ba sa jin daɗin maganarka, su ringa jin ba sa jin daɗin maganarka. Za ka za gamu da duk ƙalubale da hassada da waye da sauransu. Wai Imamu Suyuti yake cewa idan ma arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisanu hasudi laula ishti'alu an-nar fima jawara ma kada yu'rafu tiba arfil udi. Yace idan Allah yana so ya yada falalaka, ya mai da kai mai kima a cikin mutane, sai Allah ya tattara wannan ni'imar, wannan falalar, sai ya dora ta a harshen masu hassada da masu zagi da masu jin mutunci. Sai ce laula ishti'alun nar fi ma jawara, ba dan wuta da take kama abin da yake kewaye da ita ba, yake maƙwabtaka da ita ba, ai ma kada yu'rafu tiba arfil udi, da ba za a taba jin kanshin turare na itace ba. Da haka dole sai an kunna wuta, an sa shi a ciki, wannan wutar tana cin jikinsa, sannan kanshin sai yake bayyana a gane cewa turare ne. Da haka dole za ka sha zagi. Muna gane ha? Allah ta'ala shirya da mu.
Amin.
Sai Allah ta'ala shi.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce lakinin rasulu walladina amanu ma'a, sai dai manzan sai dai wannan manzo mai kima mai daraja, walladina amanu ma'a, da waɗanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, su ba sun yi jihadi da dukiyarsu kuma sun yi jihadi da rayukansu, mana sun yi jihadi da kawukansu. Wa ula'ika lahumul khairat, waɗannan dukkan alkhairai yana tattara a gare su. Bayan Allah ya faɗi halin munafukai, sai kuma Allah yake so ya gaya ma halin mumine na ƙwarai don kai koyi da su. Sai Allah ya ce sai dai wannan manzo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana bayyana mana wato matsayin munafukai da kuma matsayin muminai da kuma abin da za su samu a ranar lahira. Sai ya ce sai dai shi wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladina amanu ma'a, da waɗanda suka yi imani tare da shi, su ne sahabbai. To sai Allah ya ba su wata shaida ta musamman, ya ce jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi matuƙa da dukiyoyinsu, sun yi jihadi da kawukansu.
Wannan shaida ce da Allah. Ba Allah ne ce annabi yayi ba, ba annabi ne ce ni na yi ba, ba sahabbai ne suka ce mu ne muka yi ba. A'a, Allah ne bayar da shaida a kansu cewa sun yi jihadi da dukiyarsu da kuma kawukansu. Kuma da wannan ake daga addini. Shi sa za ga gurare da dama Allah yana magana: innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. سيتي والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. سيما متاتي والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Ma'ana ana yin jihadi da dukiya da kuma me? Da rayuka. Shi sa ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Me zai ba su? Yace bi anna lahumul janna. Yace innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sai ya ce wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun. Wanda gurin ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi, sai ce me? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Da haka ana yin jihadi ne da dukiya da kuma rayuka, kuma sahabbai haka suka yi. Shi sa za ga wani sahabi an je yaƙin Uhud yana cin dabino, ya ce kai yana jin kanshin shahada a bayan dutsen nan. Yana ganin cinye dabinon ma zai bashi matsala, ya wurgar da shi ya je ya shahada. Sahabbai sun gamsu su mutu akan addini, suna roƙon Allah ya sa shahada za su. Da haka mutuwar shahada mutuwa ce mai kima. Amma a wannan zamanin sai kai shahada, wani saboda son zuciya ko dan saɓanin fahimta kawai sai ya ringa ce ma wai ya ringa ma aibata mutuwa ka. Haka da suna bin social media na gani da sunan malanta, sai yake magana akan cewa wai ahli sunna wai saboda ƙiyayya su ga annabi za a ga dukkan malaman su mummunan ƙarshe suka yi. Wanda mu sai dai su mana sharri su ce mana makiya annabi, amma in ana neman makiya annabi su ne, ba wanda ya fi kiyayya annabi. Dalili shine a cikinsu aka samu Abdul Inyas wanda ya ce akan Inyas zai yi wa annabi kaza, dan ba zan iya maimaitawa ba. A cikinsu aka samu wani a cikin gari wanda har gidansu aka rushe saboda mummunan magana da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba a Sharifai. A cikinsu aka samu mutumin da ya ce maulidi ko annabi ya hana su sai sun yi. Kaga wannan reni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu aka samu mutumin da ya ridda, wanda ya ridda ya ce salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya, ya ce gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Cewa shari'ar wani, abin da wani ya zo da shi ya fi wanda annabi ya zo da shi kuma a jinsinsa, wannan yana tabbatar da kafircin wannan mutum, kuma wannan alamar ƙiyayya ce ga manzon Allah sallama, kuma wannan cin zarafi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cin zarafi ne gare shi. A cikin su aka samu wanda suka yi waƙar Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na, ko ba cikin su ba ne? A cikin su aka samu wanda ya afwan afwan ya Barhama, ya zagi Allah a ciki. To mutanen da suke da wannan wai su ne suke cewa wai mu makiya annabi ne. Tsakaninmu da su waye cikakken maki annabi? Idan sun yadda suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu mun yadda duk wani abu na addini a ajiye na kowa, ai na Allah da annabi da kuma fahimtar sahabbai da tabi'ai. Su ma in sun yadda su zo su yi wani irin wannan addini, su ce abin da Allah da manzon Allah suka faɗa addini shine, saboda suke ƙaunar da suke wa Allah da manzon Allah. Amma sai suka zo suka ce wai Malam Ja'far wai ga ƙarshen sa. Malam Ja'far wanda wani mai kuɗi a garin nan ya ce da ana siyan irin wannan mutuwar da ya siye ta. Ya mutu a ranar Juma'a, yana sallar asuba, yana sallar asuba, yana sujuda, yana zikiri, yana karatun Qur'ani. Har ma Professor Muhammad Sani ke cewa tatlul ma'arij kai taqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjar. Ma'ana yana karanta suratul ma'arij, ya karanta ta ne a wannan ranar dan ya ce mana mu ya haƙuri, ba zan wuce alfijir ba, zan koma zuwa ga Allah.
Sai suka ɗauko Albani. Duk Ahlus sunna an zai sai kaga sai ya gama aikin alkhairi yake mutuwa, da aikin alkhairi suke cikawa. Ga ƙarshen dai Malam Ja'far na Albani ya gama karatun Bukhari, ya ɗauki hanya, aka samu 'yan ta'adda suka kashe shi. Sai Malam Idris Abdulaziz, haka suka ringa mai sharri a Bauchi, ya fassara "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", ya ce ba a neman taimakon kowa a cikin abin da ba mai yi sai Allah, sai shi Allah ɗin. Ba za a roƙi waliyai ba, ba za a roƙi sheshinai ba, dan kar ka ce shehinai, sheshinai. Ba za a roƙi malamai ba, haka ba za a roƙi annabawa ba. Wannan taimakon wa za a roƙa? Sai Allah. Akan wannan suka je suka ringa mai sharri, suka ringa haɗa shi da hukumomi, sai Allah ya nuna ƙarshen sa mai kyau. Ya mutu a daren Juma'a yana kalmar shahada. Sannan Allah ya tara mai gungun jama'a irin yadda ya tara irin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To da me mutuwa shahada, me mutuwa kasara a nan wurin? Amma ai akwai shehin ku, ɗansa a hatsarin mota ya mutu, shi kuma wannan irin mutuwa ya. Akwai wanda ya ɗora Ƙur'ani ya ce Izala gaskiya ce, Allah ya masa kaza, ya tarwatse ko bai tarwatse ba? Amma ku ce muna mutuwar ƙarshe. Malamanmu suna kyakkyawan zatonmu da yaddan mu ce kyakkyawan zatonmu da fatan da muke musu shine sun yi shahada. Sai gurin kawo ɗinsu malamai ina kallon shi yana yi. Saboda me? Saboda yana daga cikin mutanen da suke son dole sai sun yi wa Malam Lawan Triumph sharrin cewa ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi tallahi bai taɓa ba, ƙarya ce da sharri da makirci. Laifinsa shine yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayyana wa mutane. Laifinsa shine yana ɗauko munanan aƙidun 'yan bid'a yana bayyanawa. Da haka da ya za a rufe masa baki shine a mai sharri a ce ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ko muka ce bai taɓa ba. Da haka in mutane ɗaya ne ta fuskar dalili, ai za a kira Malam Lawan Triumph, za kuma a kira su. Daga ranar ina tabbatar muku ɗaya bisa ukun 'yan bid'a garin nan sai sun zama 'yan Izala, insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala. Waɗannan bayan Allah ya ce wa ula'ika lahumul khairat. Ma'anar wa ula'ika lahumul khairat, Al-Hasan al-Basri yana cewa abin da ake nufi waɗannan bayan Allah da suke wannan jihadin alkhairai ya tabbata a gare su. Wasu malaman sai suka ce ana nufin alkhairin duniya da lahira, kamar al-Imam Ibn Kathir ma yana ciki. Ma'ana fi daril akhirati fi jannatil firdaus wad darajatil ula. Ma'ana a duniya za su samu alkhairi, sannan za su je samu jannatul firdaus da dukkan ni'imomin da ake samu. Shine ma'anar ula'ika lahumul khairat. Al-Hasan al-Basri yake cewa abin da ake nufi da ula'ika lahumul khairat, ya ce ana ba abin da ake nufi alkhairat shine an-nisa aljamilat. Ma'ana ranar alkiyama za a ba su mata kyawawa. Kaga wani ya ce kuma gauro ne ba. Za a ba su mata kyawawa. Menene hujja kai? Ce fihinna khairatun hisan. A cikin aljanna akwai mata zababbu kyawawa da aka tanadar wa mu'minai. To Hassan al-Basri ce za a samu wannan. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine za a ba su jin daɗi da rayuwa da duk waɗansu abubuwa. To waɗannan shine fassarar da malamai suka yi. Ma'ana da ya samu dukkan alkhairi a duniya, za su samu alkhairi a lahira. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu rabauta. To me yasa suka rabauta? Kaga wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke cewa sahabbai yan aljanna ne za su rabauta. Domin waɗanda suke tare da manzala sallallahu alaihi wasallam su waye? Allah ya ba su shaida sun yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, kuma Allah ya ce suna da dukkan alkhairai, kuma Allah ya ce su za su rabauta. Shi sa za ga duk wanda ya ga yana gaba da sahabbai, to wannan ba ƙaramin taɓaɓɓe ba ne. Domin sahabbai aikinsu ne, aikinsu Allah ne ke shaida cewa sun yi. Amma ni da kai yanzu ayyukan da muka yi duk lalabe ne a cikin duhu. Amma sahabbai Allah ya ce na yadda da su, sun yadda da ni. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان سيتي رضي الله عنهم ورضوا عنه. الله يا يدد سو سن يدد شي. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an. Kaga nan ma Allah ne ya ce na yadda da su ba sun yadda da ni, ba wai sahabi ne ba ne ya faɗa. To Allah ya ce na yadda da su, sun yadda da ni. Kai kuma ka ce a Allah bai yadda da su ba, to da wa kake faɗa? Kaga ba da sahabbai kake faɗa ba, da wa kake faɗa? Da Allah kake. To duk wanda ya faɗa da Allah kuma Allah ya fi ƙarfin sa. Shi sa zaka su masu zagin sahabbai da musu rashin mutunci, tun a duniya Allah yake haɗa su da sakamakon su. Kaga mutum ya rame ya kanjame, kaga mutum kullum duk irin kalolin kaya, kalli masallacin nan, wani ya sa filters, wani ya sa shadda, wani ya sa yadi, wani ya kaza, kala kala daban-daban. Amma su Allah ya jarrabe su baƙaƙen kaya suke sa. Shi sa wani sai ga gan shi baƙi, ga baƙaƙen kaya kuma ga baƙar zuciya, zulmatun ba'daha fawqa ba'd, kuma ga zafin rana, ga shi baƙi, ga baƙar zuciya, ga baƙin kaya, ga tafiyar kafa, sannan kuma ga zafin rana. Dan Allah nan ba azaba ba ce? To tun a duniya kenan. To waɗannan sahabbai da wanda suka biyo su, Allah ya ce a'addallahu lahum jannati. Allah ya ce ya tattalan musu waɗansu aljannatai wanda tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. A aljanna akwai ƙoramai da yan aljanna za su ringa sha. Mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Ka san dai ko a duniya ka je gidan mutum ka tarar da wannan, ka san mai kuɗi ne. A ce ga ruwa tatacce tsaftatacce a roba ko a cikin dispenser, ka san wannan dai ba ka samu a gidan talaka ba. Sannan za ka samu wani kogin shi kuma na nono ne wanda launinsa da ɗanɗanansa baya canjawa, fiyo ne. Sannan kuma akwai wani kogin da za ka samu shi kuma giya ce, amma ita wannan giya ta lahira kamar uwar lada kenan. Yawwa, ta duniya kuma kamar uwar laifi, amma ta lahira kamar uwar lada. To tana nan tana jira mu. Kaga tunda dai mu taɓa shan ta duniya ba. Yawwa, sannan da ƙarshe kuma akwai tatacciyar zuma. Wannan shine Allah, shine tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabauta mai girma, Allah ya sa da mu a ciki. To wannan zai baka fahimtar cewa sahabbai lallai mutane ne da suka zama mutanen kirki. Kasancewar Allah, shi Allah komai zaɓar wa annabi yake fi mai kyau. Da Allah zai zaɓan masa zamanin da zai zo, sai zaɓo zamanin kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, mafi alkhairin al'umma. Da za a zaɓan masa gari sai aka zaɓa mai tsakanin Makka da Madina, shine yafi ko ina. Sannan da za a bashi littafi ba a bashi Attaura ko Injila ko Zabura ba, sai aka ɗauko littafin da ya fi kowanne, shine Alƙur'ani. Kuma ake saukan mai da shi a cikin ina, a garin da ya fi kowanne, shine Makka da Madina. Shi sa duk sura ko dai ka jance suratu Fatihatul Kitabi makkiyatun wahaya sabu ayat, ko suratul Baqarati madaniyatun wahaya 285 aya. Da dai na hannunku wa sittun ne wa 80 aya, amma na Warshi shine wa 85 aya. To haka sahabban da za a zaɓa masa, sai da Allah ya zaɓa mai first class wanda suka fi kowa nagarta, in ban da annabawa ba wanda ya kai sahabbai. Shi sa kullum Allah sai ringa ce mai waɗanda suke tare da kai. Da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Isa wannan jimlar Imam Malik yana nan a cikin littafin Ashifa, da Allah ya ce li yaghidha bihim al-kuffar, sai ce man ghadahu ashabu Muhammadin faqad kafara. Duk wanda sahabban manzon Allah suke ba shi haushi, yake jin haushin su, to ne ya zama arni. Da Allah mun gane?
Allah shirya da mu.
Amin.
Sai Allah ta'ala ce:
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Na'am, Allah madaukin sarki sai ce lokacin da aka je za a je yaƙi, sai aka samu waɗanda ake kira al-mu'addirun, waɗanda suka zo za su bayar da wato da uzuri. Allah ce wa ja'a al-mu'adhdhiruna min al-a'rab, masu ba da uzuri daga mutanen karkara sai suka zo. Me yasa suka zo? Li yu'dhana lahum, dan ai musu izini. Shi yasa malam a nan ya ce thumma bayyana ta'ala hala dhawil a'dari fi tarkil jihadi, sai Allah ya bayyana halin ma'abota uzuri wajen cewa ba za su je jihadi ba. Alladhina ja'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'tadiruna ilai, su ne wanda suka zo manzala sallama suna bashi uzuri. Wa yubayyinuna lahu ma hum fihi min ad-da'f wa adam al-qudra ala al-khuruj, su ne manzon Allah bayani na abin da suke ciki na rauni da kuma ba su da ikon da za su ji. Muna gane ha? To waɗannan mutanen, wanda daga cikin malamai sai suka ce masu uzuri ne na gaskiya, amma mafi yawan malaman tafsiri sai suka ce a su ma da suka zo suka ba da uzurin, uzurin ƙarya suka bayar. Muna gane ha? Uzuri ne na ƙarya suka zo suka bayar. Kaga wannan sun zo sun ba da uzuri, amma sai Allah ya ce wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, waɗanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi zaman su, ba su ma zo sun ba da uzurin ba, kawai sun ki zuwa yaƙi. An ce a je yaƙi, sun ce ba za su je ba. To Allah ya ce sayusibu alladhina kafaru minhum adabun alim, waɗanda suka kafirta daga cikin su, to lalle azaba mai raɗaɗi za ta same su. Azaba mai raɗaɗi za ta same su saboda kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙin yadda da abin da Allah ta'ala ya musu umarni. To ko dai ayar tana nufin wa'annan su sun zo sun ba da uzurin ƙarya, don haka waɗansu malamai suka ce waɗannan kuma dare ne ba su ma sun zo sun ba da uzuri ba. Kai ne kake da yara guda biyu misali, ko ma'aikata guda biyu. Wannan misali ne don ya kawo mana ma'anar kusa. Ka ba su aiki busi ba, wannan sai zo ya same ka ya baka uzurin da ba zai iya yin wannan aikin ba, wannan kuma ya ƙi yin aikin ya ƙi baka uzuri, wanda ya fi laifi? To balle tsakanin bawa da Ubangiji kuma, wanda nan gurin ba yaro da Ubangiji ba ne, a'a, mahalicci ne da wanda aka halitta, Ubangiji ne da bawa. Allah ya ce ga yadda za ka yi, ka ƙi zuwa ka yi, amma wannan sai zai ba da uzuri, duk da wasu malamai suna cewa uzurin na ƙarya ne, wannan kuma ya yi zamansa. To shi sa Allah ya ce musu sayusibul ladina kafaru minhum, da sannu waɗanda suka kafirta daga cikinsu, wato azabun alimun, azaba mai raɗaɗi, sayusibuhum, da sannu zai same su, ma'ana za su samu gamu da azaba. Shi Allah da manzon Allah in sun ce su yi kawai ayi. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. إن الله يتي أي أي، أما الله يتي كي كجي جهادي كن كي زوا جهادي، Allah ya ce ku yi kaza, kun ƙi yin kaza. To kaga wannan shine abin da zai same su. To kuma waɗannan su ne mutanen da Allah ya ce sun ƙi bayar da uzuri, kuma Allah maɗauki sarki ce azaba za ta abin nan su. Abin da wannan yake nuna shine duk abin da Allah ya umarni to lalle mu aikata, mu yi ƙoƙari mu ringa karanta umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka tsaya akan wannan hanyar, Allah ya ce ka yi ka yi, Allah ya ce ka bari ka bari, to wannan shine zai tsayar da addini, kuma wannan shine zai sa wanda ba sa son addini kuma za su yi kanka, wanda za su yi kanka. Shi sa ba wanda za ga ya tsaya yana yin wannan da'awar sai mutumin da yake jarumi. Kana magana, hukuma za ta yi ramda kai kai wasa, kuma dole sai an yi magana. Yanzu akan wata magana ne akan kes ɗin Malam Lawan, na ce mutane suna zargi ko kuma su waɗannan 'yan bid'ar So suke, saboda sun san akwai rashin sani tsakanin shiri tsakanin Malam Lawan da kuma su wanda suke da gwamnati, akwai takun saƙa. To su kuma sai suke so su yi amfani da wannan su tunzuro gwamnati, ai a ɗauki fansa. Shi sa muka fito muka yi magana a yi adalci. Hatta da aka yi kwamitin wanda za su tantance ƙarar ƙorafin da aka kawo, sai da na fito ne bidiyo kuma na sa a rubuta takarda a kai, na ba da shawara a rubuta takarda a kai, ba mu yadda ba. Sai aka yake tsaftace shi, yake tsaftace hanyarsa, bai yadda a danganta masa abin da bai inganta ba, saboda Annabi ya fi ƙarfin sai ka mai ƙarya sannan za ka ɗaga darajarsa. Da kuma mutanen da suke nuna ƙaunar Annabi ta ƙarya, amma shehunansu suke nufi. Da Annabi ya taɓa, ba abin da za su yi, amma ya sa Jawahirul Ma'ani, ya ɗauko aƙidar ya ruguje. To wannan shine ƙiyayyar. To na fito ne magana, nace sai dai a ba su mutum shida a wannan kwamitin, mamu ma a ba mu mutum shida. Amma sai a mana wayo, ai da sufanci da ɗariƙanci suna ne general, haka ne? A ƙarƙashin aka samu Ƙadiriya da Tijjaniya, aka ce Ƙadiriya kawo uku, Tijjaniya kawo uku. To kagan adalci za a sai a dawo ɓangaren Ahlus Sunna, a ce akwai Izalar Jos, akwai Izalar Kaduna, akwai Salafiya, akwai yan ba ruwanmu. Amma mu sai muka yi musu adalci, muka ce a ba su su ma biyu biyu, ga Izala ga Salafiya, umbrella mu ita ce Ahlus Sunna wal Jama'a. Naka a ba wannan uku, a ba wannan uku, sai a ji a zauna. To wannan magana da ne, sai wani bawan Allah, tausayin sa ma nake ji. Abin da sa nake tausayin sa, ya zaƙe a zagin mutane da cin mutuncin mutane, ya ƙware a wannan. Mu kuma ba alfahari ba, duk wanda zai ba da labarin mu sai dai a ce wane ya iya jan aya, ya iya jan hadisi. Mace tarbiyar Malam Ja'far Mahmud Adam ya ce wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai ya ruwan aya, ya ruwan hadisi. To wannan magana da ne ce ya adalci, sai aka samu neman raddi. To amma ni ba zan mai raddi ba, ba zan masa raddi ba. Ya ji da abin da ya faɗa yake bin sa na Annabi ya koyar da salati da bakinsa mai tsarki, salatin da sai da aka mai wahayi lokacin da aka saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai dai sun yi larabci ko, amma ba su yi salati ba a lokacin. Suka ce, ya ma'aikin Allah, mun san yadda za mu yi ma sallama, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba, ka sanar da mu. A ruwayan Muslim shi ma ba mai wahayi ba, sai ya shiru. Bayan an saukar masa da wannan salatin sai ce, kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan Allah, za a samu salatin da ya kai wannan salati? Salatin nan fa daga Allah yake ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga sahabbai wanda su ne kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas. Amma kawai sai ka zo ga mana ga wani salati an ba wani a mafarki, shi wannan ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'i tabi'ina ba, ba annabi ba, ba dan kowa ba, kawai gama garin mutum ne ba. Kuma sai ka ce wai nasa wai ya fi na manzan Allah. Wannan kafirci ne, ridda ne. Kuma bari a gama wannan dambarwar, irin ire-iren waɗannan criminal case ba shi da time span, mana lokacinsa baya karewa, baya elapsing, baya elapsing. Da haka dai irin wannan muma a jira. Amma dai ina mai nasiha da cewa kafircin da ya yi, to shi yake bin sa, sai Allah ya jarrabe shi da zagin bayin Allah ko da ba su kula shi ba. Da haka roƙon da nake yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ni ba zan ma raddi ko in zage ka ba, ina roƙon Allah Ta'ala ya shiryar da kai, Allah ya sa ka sake kalmar shahada ka shigo cikin addini. Domin waccan magana ta rena manzon Allah da rena salatinsa, wallahi ban taɓa jin wato ja'irar kalma, mummunar kalma da za a ce musulmi ya faɗe ta ba. Wa wannan mutane har gani ne suna yin lacca a cikin su, akwai wanda ya ce annabi ɗan ƙanƙanan bawa, ya wulaƙanta annabi. Shi wannan ya wulaƙanta salatin annabi. Shi wannan ya faɗi wani wanda ya ce suna ganin Allah, amma su ne za su yi lacca, wannan ne masoya annabi. Kun gama zagin annabi, ana lissafa duk zagin da suka yi ko? Kun gama zagin annabi, kun ce ku ne masoyansa. Wallahi tallahi ba suna faɗa ba ne da Malam Lawan Triumph saboda annabi, suna faɗa da shi ne saboda hanyar da suke bi suna batar da mutane. Malam Lawan ya je ya tsaya a gurin yana maganin su. Kuma yanzu ka'idan ma da muka yi shine za a samu ƙarin waɗansu Malam Lawan ɗin da yawa, dan shi littafin Jawahirul Ma'anin ya kamata a samu kamar mutum 10 zuwa 12 suna karanta shi. A ji daga gurin mutane daban-daban. Ni ma ina nan zaɓi wani littafi in sa shi duk sati na ringa karantawa. Da haka za a sanar da rana, za a sanar da lokaci, za a faɗi tashar da za a ringa kallon wannan. Da haka za mu ci gaba da yi a haka. In ba haka ba har sai ranar da kuɗi na wannan bid'a ta ku. Allah shirya da mu.
Amin.
Insha Allah ya ci.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana mana waɗansu uzurrurruka waɗanda babu laifi ga wanda ya zauna a gida in yana ɗaya daga cikin irin waɗannan uzuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci waɗansu kaso na mutane, ya ce laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi. Allah ya ce babu laifi. Allah ya ce babu zargi ko laifi akan raunana. Wannan wani irin raunana ake nufi? Ana nufin rauna wanda bai da ƙwarin jiki, bai da dukiya, bai da abin hawa. Ma'ana ana nufin mai kamar talaka wanda bai mallaki abin da zai je ba. Muna gane ha? Me yasa ba za a kira addu'afa? Me yasa ba za a kira addu'afa a sanya marasa lafiya a cikin addu'afa ba? Saboda Allah ya ambace su ya ce wala 'alal marda. Haka ma wanda bai da lafiya shi ma wannan babu laifi a tare da shi dan bai je jihadi ba. Muna gane ha? Wala 'alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, haka waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba. Kaga na farko ana magana mutanen da suka da raunin jiki da raunin abin da zai kai su zuwa ga jihadi. Sannan ana nufi a na biyu marasa lafiya. A na uku ana nufin waɗanda ya zanto cewa ba su samu abin da za su ciyar ba don zuwa wajen wannan jihadin, kila su bar wa gidansu, kila abin hawa, kila kaza. To babu laifi a gare su idan nasahu lillahi wa rasuli, in sun yi nasiha ga Allah, sun yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu laifi a gare su idan sun yi nasiha ga Allah, sun yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wato wani abu da zai burge ku da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mun kalli Amru ibn al-Jamuh, wanda sahabi ne, ba ansare ne kuma gurgu ne. Muna gane ha? Da Allah ya ce laisa 'ala du'afa'i wala 'ala al-marda Kaga ai gurguntaka rashin lafiya ce kuma rauni ce. To daka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kai Amru ibn Jamuh, kai Allah ya yi ma uzuri, dan zaka iya fada cikin ad-du'afa, zaka iya fada cikin me al-marda, zaka iya fada cikin su. Kaga a wata ayar mata aka yi laisa alal a'ma harajun. To kaga a nan gurin makaho ma ya fada. To Amr ibn Jamuh sai aka ce da shi Allah ya yi ma uzuri, ba sai ka je ba saboda kai gurgu ne. Ya ce ya ma'aikin Allah, na rantse da Allah da wannan gurguntakar tawa sai na je jihadin da zan yi shahada kuma na shiga aljanna. To haka sahabbai suke. Sahabbai fa sahabi akan yi zakka sai je ringa aikin dako yana tara kuɗi, in ya kai nisabi sai ya zakka. Shi ma yana da cikin bayan Allah da suka yi zakka. Amma mun sai ga mutum da biliyoyi amma ba zai iya bayarwa ba. To duka waɗannan ba su da laifi wajen zuwa jihadi, da addu'afa da almarda da alladhina la yajiduna ma yunfiquna, masu rauni, marasa lafiya da wanda ba su da wadata na abin da za su biya zuwa za su kashe wajen zuwa wannan jihadi. Amma in sun yi nasiha ga Allah, sun yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi da wannan? Ana nufin idan sun yi ikhlasi ga Allah, sun yi ikhlasi ga manzon Allah, wannan abin shine ya hana su zuwa tsakaninsu da Ubangiji subhanahu wataala, kuma sun kula da haƙƙin Allah, to waɗannan babu laifiya tare da su. Shi yasa Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa ya ce ma'anar idan nasahu, ma'anar annusu shine ikhlasul amali min al-ghish, ka tsaftace aikin ka daga algus, ka yi shi daidai da daidai. Shi yasa ake cewa at-tawbatun nasuh, tubu ila Allah tawbatan nasuha. To shine tuban da babu gishu a cikin sa, tsakani da Allah ka yi shi. Shi yasa idan mun kalli wancan hadisin na Muslim, hadisin Tamim ibn Aus ad-Dari, ai manzo Allah ya faɗa su ya ce addinin nasiha, addini nasiha ne. Kulna, sai suka ce liman? Qala lillahi wa likitabi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Malamai suka ce to wannan hadisin me ma'anarsa? An-nasihatu lillah suka ce shine ikhlasul i'tiqadi fil wahdaniyya, shine i'tiqadin ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Sannan wa wasfuhu bi sifatil uluhiyya, ka siffanta Allah da sifofin bauta, cewa kai bawa ne gare shi, shi ya cancanci abu ta masa. Wa tanzihuhu anin naqaisi, sannan ka tsarkake Allah daga duk wani tawaya. Warragbatu fi mahabbi, sannan ka ringa kwaɗayin Allah ya soka, soyayyar Allah, duk abin da ya sa Allah ya soka ringa kwaɗayinsa. Wal budu min masakhiti, sannan duk abin da ya sa Allah ya fushi da kai ka nisance shi. To wannan shine kayi nasiha ga Allah. To in dai sun yi wannan halin shine idan nasahu lillahi wa rasul. To wancan hadisin ya ce nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa shine an-nasihatu li rasuli. To wannan shine iya daga ci shine at-tasdiqu bi nubuwwatihi, ka gaskata annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaskata annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waltizamu ta'atihi fi amrihi wa nahyi, ka lazimci da'ar manzon Allah a cikin abin da ya umarni da wanda ya hana. Wa muwalatu man walahu wa mu'adatu man ada, sannan ka jibinci kaso wanda yake so, ka jibinci wanda ya jibinta, ka ki wanda ya ki shi. Wa tawqiruhu, ka girmama shi. Wannan wajibi ne girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan nake jan hankalin Ahlus sunna, in za ka yi magana game da Annabi sallama, to lallai ka yi magana da ladabi da biyayya. Aksarin wanda suka dan taba karatu a zaure za a ga cewa ba su da wannan matsala. Dan a zaure ba za ka taba a zaure an cewa manzo Allah ya mutu ba, sai dai a ce ya yi wa fati ko ya rasu ko ya faku, saboda girmamawa. In za ka yi magana da Annabi sallama, ba za ka yi magana da shi ba ne game da kowa. Ubangijinmu sai da ya koyar da mu ladubba kala-kala na magana da Annabi sallama. Da waɗansu suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka, suka zo suka ba da uzuri, manzon Allah ya yarda. Da Allah zai ce mai, me yasa kai yarda da ka baka uzuri?
Dan kar Annabi sallama ya ji cewa ma kamar yayi laifi, sai da Allah ya ce afallahu anka.